أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karanto bayani akan abin da ya shahi wato tarbiyya. A yau insha Allahu za mu tashi a darasinmu na gaba, wato shine darasi na 8. ‘Yan uwa, barkanku da shan ruwa, muna yi muku fatan alheri, da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. Wannan wata da muke ciki na Ramadan, wato muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadodinmu da ayyukanmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Muna fatan Allah ya sanya mu a cikin bayu wanda za a ɗewata su wato daga wuta zuwa aljanna. Ya mana rahama, ya gafarta mana, ya biya mana buƙatocinmu duniya da lahira, ya ba mu lahiya da zama lahiya. Insha Allahu za mu ci gaba a cikin darasinmu na tarbiyya a wannan darasi na 8, wato a yau, wanda za mu tashi a cikin babi wato na gaba kenan. Shi ne yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, har yau dai muna nan cikin bayani akan tarbiyya. A yau kuma za mu yi magana ne akan mahimmancin haƙuri a cikin dukkan al'amuranmu na yau da kullum, musamman ma akan makusantanka. Ku sani ya ku ‘yan uwa musulmi, lalle ne mutum yana so, wato lalle ne mutum yana son ɗansa ko matarsa ko ɗan uwansa ko uwayensa ko dukkan wani nasa, wato ko dukkan wani masoyinsa. Wannan abu ne wato na ɗabi'a wanda ake gani a al'adance kenan. Lalle ɗabi'a ta nuna, al'ada ta nuna cewa kowane ɗan adam yana son uwayen shi, yana son ɗiyan shi, yana son matan shi, yana son ƴan uwan shi, yana ma son abokan shi da dukkanin wasu wanda yake da alaƙa da su kenan. Wannan a ɗabi'ance wani so ne wanda Allah ya sa ma rayuwa cewa a ɗabi'a za ka so an ga abubuwa ko wa'annan mutanen, ba sai an buƙaci a maka bayani akan haka ba. To shine sai yake kawo wannan a matsayin matashiyar abin da za mu yi magana akan shi a babi na tarbiyya, kuma a ɓangare mai mahimmanci wanda shine ɓangare na haƙuri. Shine yake cewa a yau za mu yi magana ne akan wani wato abu mai mahimmanci, wato shine haƙuri a cikin dukkanin al'amuranmu na yau da kullum, musamman akan makusantanka. Wato ya ce ku sani ya ku ‘yan uwa musulmi, lalle ne mutum yana son ɗansa, kuma yana son matarsa, yana son ‘yan uwansa, yana son uwayensa, yana son abokansa da wasu duk da yake da alaƙa da su. Wannan a ɗabi'a an san da haka. To amma sai yake cewa ba a nan ne gizo yake saƙa ba. Wato menene abin da za mu fahimta a cikin wannan? Shine sai yake cewa sai dai ya kamata kowa ya sani cewar so shi kaɗai ba zai isa ba a wajen tarbiyya. Kasa a ɓangaren wato ba shi tarbiyya ba, kawai ka nuna mai so da ƙauna ita ɗaya ka ƙyale shi ba tare da ka ladabtar da shi ba, ba tare da ka aza shi bisa ga hanya mai kyau ba, ka sa shi ya abu na ƙwarai ko ka hana shi ga abin da baya da kyau. Duk sanda kake ma ɗanka ko kake matarka, ayiwa, wato rezon yau sai a hankali, yana yi yana ɗan yin stop ne. To muna magana akan mahimmancin haƙuri a babin tarbiyya. Shine ya ce so da kake yi ma ɗanka ko matarka ko wani ɗan uwanka ko wani da kake da alaƙa da shi, to wannan so ba zai zamo wato shi kaɗai ba, ba zai ishe ka ba. Shine ya ce sai dai ya kamata kowa ya sani cewar so wato shi ka ko tarbiyyar matarka, lalle ne muna da buƙatar wani abun mai matuƙar muhimmanci, wato wannan abun shine wato haƙuri. Duk da kake son ɗanka ko kake son matarka ko wani naka. Yau muna da matsalar réseau, ina ganin ba zai bari mu ci gaba ba, kila yana yi yana stop. A ‘yan uwa dai mun ɗan samu matsalar réseau saboda tsayawa da yake yi, shi yasa muka dakatar da bayani har dai mu ga rezon ya daidaita da kyau. Wasu lokuta ana iska sai yana motsi irin wannan rezon sai a hankali yake yana sama kamar irin anten ne haka, wato na wifi kenan. To shine yake cewa so da ƙauna da kake ma ɗanka ko matarka ba zai hana ka ladabtar da su ba ko kuma ka tarbiyyantar da su ga abu wanda yake mai kyau. Dole ne sai ka yi ƙoƙarin koya musu abu mai kyau, ka yi ƙoƙarin ga hana su da abu mara kyau.
To sai ce sai dai so da kake nuna ma ɗanka ko matarka ba zai ishe ka shi kaɗai ba ya zamo ka ce shi ne abin da za ka riƙa a matsayin tarbiyya. A'a, shi ne ya ce ya kamata kowa sani cewar wato sai dai ya kamata kowa sani cewar so shi kaɗai ba zai isa ba a wajen tarbiyya, wato tarbiyyar ɗanka ko matarka ko wani wanda kake ba tarbiyya kenan. Lalle ne muna da buƙatar wani abun mai matuƙar muhimmanci. Wannan abun wato shine haƙuri, haƙuri da juriya kenan. Wato ka zamo mai haƙuri da yawan juriya, wato da yawan yin wato yin yafiya ga iyalanka kowane lokaci. Idan har aka rasa irin wannan wato halaye a cikin kowace wato a cikin gidajenmu, ya ce daga nan ne sai ka ga wato gidajen sun rikirkice, sun shiga wani hali na rikici da saɓani da rashin zaman lahiya kenan. To duk lokacin da aka rasa wannan hali mai mahimmanci kamar na haƙuri, babu haƙuri a cikin lamura, babu jurewa akan wasu abubuwa da kau da kai, to sai ya zama an samu rikici a cikin gida, abubuwa sun lalace kenan. To shine yake cewa wannan abun da muke magana shine haƙuri da juriya da yawan yin afuwa da yafiya. Idan wani abu ya kama sai a yi haƙuri, a yafe, a kau da kai kenan. Ba komai ba ne sai an ce an yi magana akai, ko kuma ba komai ba ne za a sa ido. Wasu abubuwan za a ɗora bi sama sama, ana ladabtar da mutum, ana kwatanta mishi, ana mai afuwa akan wasu kurakura, ana kuma yin haƙuri da su abubuwa da ke yi. Ba koyaushe ba ne faɗa ko ba da kashi da sauransu. A'a, ko hanyoyi da ake bi ɓangaren tarbiyya da ladabtarwa kenan. To sai ce wato wannan shine haƙuri kenan, a ɗora yin haƙuri da juriya akan al'amura da yawan yin afuwa da yafiya kenan ga iyalanka, sannan kuma ɗiyanka ko matanka a kowane lokaci. Sai ya ce idan har aka rasa irin wannan wato halaye a cikin gidajenmu, daga nan ne sai ka ga gidaje sun rikirkice da yawan matsaloli da rashin fahimtar juna tsakanin wato mutanen gidan kenan. Sai yake cewa ga wasu kaɗan daga cikin hanyoyi masu taimakawa wajen rage saɓani a cikin gidaje, ga su kamar haka. Wato ka yi ƙoƙarin wato shanye fushinka, wato ka zamo mai yawan yin haƙuri duk lokacin da ka fusata, kamar yadda annabi mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya umarce mu da yin hakan a cikin wani hadisi. Annabi yana cewa kada ka yi fushi, wato kada ka yi fushi. Wato a lokacin da annabi wato wani sahabi umarni akan cewa la taghdab, ya nemi annabi ya mishi wasiya, sai annabi ya ce mishi la taghdab. Da ya zo ce ya rasulullah ausini, ka mini wasiya, me kamata in yi wanda za ni riƙe riƙa aikatawa a rayuwata? Sai annabi ya ce la taghdab, kada ka riƙa hushi, kada ka yi hushi. Wato arwa aka ce fa wato farada da miraran ya ta ce ma annabi ausini, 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 ka mini wasiya. Duk ya ce ausini, sai annabi ya ce la taghdab, kai dai kakka yi hushi. To ana nuhin nan wurin ba wai an maka laihi ba kada ka fusata ko kan ranka ya ɓaci. A shi ɗan adam wato a ɗabi'a zuciya duk lokacin da aka taɓa ta aka mata abin da ba daidai ba takan hasala, ta fusata, ta ji ba daɗi. To a ɗabi'a haka mutum shike. Amma miye ake nufi da wannan shine ɗaukan mataki. Kada ka ɗauki mataki don ka fusata ko ka yi hushi, an maka wani abu sai ka yi haƙuri ka jure, sai ka dubi maslaha abun da kuma me ya kamata ka yi a ciki. Kada kawai da an yi abu ka ɗauki mataki ka yi faɗa ko ka wato wani kalar ƙwaro haka. Kenan sai ka yi haƙuri ka jure kuma ka ɗauki wato maslaha ta me ya kamata ka yi. Kenan kar ka ɗauki mataki cikin hushi ken shine ake so a kwatanta maka. Kada ka yi fushi lokacin da aka ma abu, ka ɗauki mataki a lokacin da ka fusata ko ka hasala. To wannan shine ya ce annabi mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya umarce mu da cewa kada mu yi fushi kenan. Kenan kada ka zamo kana ɗaukan mataki a cikin lokacin da ka yi hushi. To duk lokacin da aka rasa irin wannan halaye da ɗabi'u na haƙuri, na juriya, na yafiya da afuwa da kuma kau da kai daga wasu al'amura, to sai gida rikice, a samu yawan saɓani da yawan wato husuma da tashin hankali. Dole sai ana bi a hankali, ana lallaɓa, ana kwatanta ma iyali da mata da ɗiya.